الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نعمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewa sai ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sai mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna suratul Baqara. Muna cikin wannan sura mai albarka, mun aji aya ta 225. A yau zama na 45 za mu tashi aya ta 226. Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya nemi mana bayanin matsalolin aure idan suka faru. Dama muna cikin magana aure wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abin da ya kamata ma'aurata su abin da su zauna a cikin duniyar zamantakewar ta aure. To duk yadda aure yake da daɗi ake iya samun rigima. To kuma in rigima ta auku Allah ne mana hallin yadda ya kamata a walwala wannan matsala. Akwai inda zan kimantakewa kai tsami ya zama har miji ya ƙaurace mata tai, wannan sai shari'a ta ba shi haddi, domin yana yiwa yana da mata sama da ɗaya.
Amma sai ya ɗauki cewa matakin ladabtar da wannan mata, ƙaurace mu shimfiɗar ta, bai kwanciya da ita. A jahiliya ana yi ba date, kawai ka bar mata a gida ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ta taɓa ka ko kuma kai ka bar shawarta ko ta tsufa ko wata illa, amma tana da lahiyar da ana iya kwanciya da ita. Amma ha ƙaurace mata a jahiliya ba iyaka. To musulunci addini na adalci, yana kula da kowace matsalar kowa. Yana yiwa taɓa namijin an kai, to amma sai Allah ya bashi limit, iyaka da ya kamata ko da duk yadda ka ɓaci da ranka da ƙaurace matarka, ka kauce wannan iyaka. Amma ba a bar ɗayan mace ɗayan mutane haka nan a zaune gida, ita ba mai aure ba, ita kuma ba gwauruwa ba, kuma yan kama ta da abin banza a ce ta abin kunya. Sai Allah ya kawo doka da iyakan maza, bakin nan an ba ku dama ku ɗauki ƙaurace matanku, amma duk abin da hinan to Allah ya hana maza ƙaurace mata zuwa wannan. Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim, waɗanda ke ila'i su ƙaurace wa matansu saboda ba su kwancewa da suwa. Allah ya tarabbasu na arba'atu ashhur, an ba su ƙa'ida da doka su zauna cikin wannan ƙauracewa tun daga kwana 1 har wata 4. Miji bakin wata 4 to a umarce ka dawo ka taka matarka. Wannan shi a iyakar abin da an ka ba miji daga wata 1, daga kwana 1 har zuwa wata 4. Wannan yana iya wa matar shi ladabi akan haka. Da ya wuce wata 4 to Allah ya ba da doka ya dawo. Wa hadha min aymanin khassa bil zawjiyya, wannan wata matsala ta keɓantatta ta rantsuwa ta aure. Min amrin khassin wa huwa al-half ar-rajul ala tarki al-wada'i zawjatihi, shine miji hi rantsuwa akan ba zai saka mata ta ba mutlaqan kai tsaye au muqayyidin ko kuma ya sa qaidi bi aqalli min arba'atin aw ashhur, daga abin da ya kasa daga wata 4 ko kuma abin da ya wuce. Fa min alamin zawjatihi, dukkan namijin da ya ila'i da mata ta na kaurace mata khasatan keɓance, fa in kana lidunal arba'at ashhur, yana da dama shi ƙaurace mata abin da bai kai wata 4 ba. Wa hadha masal sa'ir al-ayman, wannan kamar sauran tsuwa na yi, yace wallahi ba ya zo mu muta wata 1 wata 2 duk wannan ba. Wa in hanisa, amma in ya dawo ya ce bai sake taka mata ta sai bayan wata 4, sai bai kai 4 sai dawo, to kafara shi kafara, saboda bai cika rantsar da ya ba. Wa in atamma yaminahu, amma in ya ci kammala kwanukan da ya ɗiba wata 4 ko ƙasa ga 4, fala shay alaihim, babu kafara shi gare shi. Wa laysa li zawjatihi alaihi sabil, yayin da miji yawa ya kaurace mata ta daga wata 1 har zuwa 4, mata ba ta da wata hanya da za ta ɗauki ƙara ta kai shi kotu a hukunta shi ko a cilasta shi ya dawo ko a mata suke ta, illa dai ta yi hankuri har mai gida ya wuce. Li'annahu mallakahu arba'atu, don an mallaka mai wata 4, amma shi ko shi ya iyaka tai. Wa in kana abadan, in ko ya ɗauki abadan abada bai taka ta, aw muddatu tazidu ala arba'at ashhur, ko kuma ya ɗauki fage da zai cire shi da wata 4, to fa darabat lahu muddatu arba'at ashhur, yanzu a saka mai ka'ida wata 4, amma bin yaminihi, daga tun ran da ya rance, ba ran da aka kawo magana kotu ba. Sai a ce yanzu ko da ya ƙaurace miki wata ne nawa? Ta ce wata ne 3. Alƙali ce to mun ji ka wata 3 baka samu, mun baka wata guda, ka yi ƙoƙari ka taka matarka. Idan ya ci dawo shikenan shi aka fata. Idan kuma ya ƙi dawowa, iza ɗuliba zawjatuhu zalika, in mata ta nemi a nemi a umurtai dawo, sai a umurtai. To abinda an haɗari, akwai matan manya sun ƙaurace ma mazajensu, kuma ba su iya matan sun mazan sun ƙaurace ma matansu, kuma ba ki kai ƙara ta saboda babbana, in ki kai ƙara ta ma ya ce a saki, kuma ke ba ki rabuwa da shi saboda akwai duniya. Ko dai ya baki dama ki ta harka banza, in ma yi za ki ba ruwa nai, Shi gaba inda mutanen banza. Kaga iya kaɗi ba albarka annan. Ya baki dama da zaki ki shi ba lahira ce ka shi ƙona kai ne ya ƙone ki. To irin waɗannan ba a kai ƙararsu. Wani ki ƙarar ki ce ki tona mai asiri. Ko kuma irin macen ita kuma ta kai wani kima na matsayi, irin wannan magana ba ta faɗuwa ko ina, tana jin kunya da ta faɗa, amma kuma tana cikin damuwa ya ƙaurace mata da wata 4. To duk wannan ya san cewa da ya wuce wata 4 to yanzu yana cikin cin haƙƙinta, kuma Allah yana kamu ne a kansa. Ko da wannan in Allah so ya kai shi wuta yana kai shi. Bai yiwa ka girkiɗe mutane, ka ba ta ci ka ba ta sha, komi tana samu. Halan gidansu ba a ba su ci ko ka auro ta. Babbar abin da ke sa kowa an da ya kai shekara 10 zuwa 20 shina ɗan mijin aure, wannan lalura ta dan gudun gwamnati ta inda take da aurenta da ta haɗa wata harkar banza ta ja mu uwayenta wani abin kunya. To amma kai an baka ɗaya aure kawai yanzu don ta tsufa ko ka samu wata haraka, kana da wasu 'yan mata na daban, idan ko ba ta da wani namiji sai kaya, sai ka bata na a wannan hali. To mace ta samu ta kai ƙara a kotu a saurara mata da annahu haqqul laha, da ya wuce huta 4 haƙƙin tana an ka taɓa. Fa idza tammat, idan ya cika watan nan 4 bai dawo ba, umira bil fai'at, alƙali ya bashi umarni ya je ya taka mata tai. Yanzu ba magana ta ba shawara ta ba, umarni na daga kotu. Wa huwa alwada'u shine ya taka ta. Wa in wada, in ya taka, fala shay alaihi, babu komai gare, illa kafarata, sai inda ya kafarata ya mai, sai inda dama ya rance hiyar ta hudun, kuma yanzu an kauta an ce dawo. To yanzu ya yi da'a ga kotu kuma ya yi da'a ga Allah da ya dawo, amma yana da da'a kafara ta mi rantsuwar da ya shirga dan ba sa ba. Wa imtana, in kuma ce ba zai dawo ba, ujbira ala dalaki, kotu ta bashi umarni ta ci da sashi ya saki wannan matar da ya ana ma ya kange ta, ya sake ta. Wa imtana, in kuma ya hannu, dolika alaihi hakimu, kotu saka mai ita, amma kotu ba ta saka sai tare da shawarar matar. To yanzu mijinki duk hanyar da mabi da yaƙi, mun ce ya dawo, ya ƙi dawowa, ya ƙi da'a, kuma mun ce ya saka, ya ƙi saki. Mi kike soke in ta yarda da a sake ta? To kotu ta ba ta cewa ta sake ta saki ɗaya. Walakin fai'ata war ruju'i ila zawjatihi ahabba ila Allah ta'ala. Sai dai miji ya sani fa dawowa ta ya koma ma mata ta shine mafi soyuwa zuwa ga Allah ta'ala, don Allah yana neman a dawo na shine Allah ce fa in fa'u, in kun dawo maza, raja'u ila ma halafu ala tarkihi, kuka dawo ma ga abin da kuka yi rantsuwa ga bari ne na cewa ba za ku taka su ba. To in kun dawo shikenan, alhamdulillah, dama shi aka buƙata. Wa huwa alwadu shi da taki, fa inna Allaha gafurun, dawar ku ku sani Allah mai gafara na, ya gafiru lahum, yana gafarta mu mazan da matan, ma hasala minhum min alhalaf, abin da ya faru gare su na rantsuwa ta ma abin da ya bi sabar ju'ihi da dalilin dawarsu. Rahimin, Allah mai jin kaina, haisu ja'ala aymanikum kafaratu wa tahillatun, ta yadda ya sanya mu rantsuwanku suna da mafita na kafara da kuma yadda za a yi a fita cikin haɗarin rantsuwar. Walam yaj'alha lazimatun lahum, Allah bai sanya muku ba lazimata in kun rance ba za ku iya fita ba, gaira qabilatul ifkaki, wanda ba ta karɓa fansa. A in kun rance akwai za a yi ku fita daga wannan rantsuwa da kun kai. Rahimin bihim aidan, Allah mai jin kaina a kansu. Haisu fa'u ila zawjatihi, Allah zai rahama ga matarsa sun suka dawo mu matar shi, zai zagahara ga mazan. Wahanu alaihinna, suka yi tausayi a kansu, warhamna, suka yi jin kansu. Allah ka tausaya mana. Allah ya ce
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Ubangiji tabaraka mata ta'ala masanin asiri na na ɓoye da na bayyane. Akwai namijin da ya ƙare da mace, amma bai iya cewa ya sake ta, kuma ya barta a cikin gida kwance. To Allah yana gaya ma in kun yi niyyar saki na, ka sani fa Allah masani na. Kar ka aje ɗaya mutane kawai, ai komi ka ne mata. Allah ce wa in azamu dalaqa, idan yanke kun yi yanki cewa sakin ta za ku yi, imtana min alfai'a, kun hannu daga dawowa ga waɗannan matan naku, kun yanke ga ba ku dawowa. Wa kana zalika dalilun ala raghabatihim anhunna, wannan shine dalilin ku daga ku kyama akan su. Wa adamu irtaji'um li azwajihim, da rashin komawa ku ga matanku. Wa hadha la yakunu illa azaman ala dala, babu mai hakan ga sai wanda adda manufa saki. Wa in hasala hadha alhaqu wajibun minhu, idan wannan abin ya tabbatu shine wajibi a kai ne, to don Allah ya yi tsoron Allah ya saki mata ta da kai bata akan nan. Wa illa ujbirahu alhakimu alaihi, ko in ba haka ba alƙali ya cilasta miji ya saki mata ta yi, aw qama bihi, ko kuma ya tsayu ga haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Fa inna Allah sami'un alim, Allah mai ji na ko masani ga bayunsa. Fihi wa'idun wa tahdid, cikin wannan kalma Allah sami'un alim akwai ƙyace da kuma ban tsoro. Lalle ya kai miji macuci ga iyalinka, dukkan abin da kake yi na cuta Allah ya sani kuma ya jiya. Shirye sakamakon abin da Allah zai bai maka. Idan ka mallaki nan rayuwarta tana a hannunka, yadda ka yi babu wanda ya sani sai Allah. To akwai inda za kana da kai da ita duk ikon ku akai babu mai iya magana. Liman ya halifu ba'adal halfi, ga mai rantsuwa bayan abin da yi shi sake dawa shi aza rantsuwa yana kulle kulle shi komi shari'a ta kai mishi. Wa ya kasa da bizalika, yana nuya da wannan abin da yake aikatawa mudaratun wa mashaqqatun, cutarwa da tsananta mata. Wa yastadil bi hadhihi al-aya, ana ka hujja da wannan aya ala anna al-ila khasan bi zawja, cewa ila'i ana yi ne ga mata kawai taka, ba a ila'i ga bauya. Liqaulihi, don Allah ce min nisa'ikum, matanku. Wa ala wujubil wada'i, kuma a cikin wannan aya yana wajabta guda mana cewa wajibi na miji taka mata ta yi komi rashin abin gana shi shawa ta yi fi kulle arba'ata ashir maratan, cikin dukkan wata huɗu a taka ta kusa gudana. Li'annahu ba'da arba'atu yujbar, domin ana cilasta yana bayan ya cika wata huɗu. In ma alal dalaki, ko dai ya sake ta, aw alal, in ma alal wada'i, ko ya taka ta, aw alal dalaki, ko sake ta. Wala yakunu zalika illa li tarkihi wajiban, to ba a ce me ko sai yayi guda, sai ya san kenan barin wannan abin da ashe wajibi na in ya wuce wata huɗu. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana halli da walwala akan matsalolin zaujiya. Idan rigima ta yi rigima aka kai har saki, To kuma saboda barranta, kada a ɗauki ɗan wannan gida a kaɗa a wannan gida su yi idda don tsantsance 'ya'ya su tsaya a gidajen uwayensu. Da za a kwasa a ce da ta kasa kita a ce ga miji can gobe ke aura, ai za a ce da cikin wani a gidan wani, za a halatta ma wani ɗan wani, za a sa wani higadi uban wani, za a sa mutum shi auri wadda haramun ta gare tun da ya tashi gidan su waccan, gobe tsohon mijinta yana da ya gani mi za shi, alhali ita take uba guda da shi ko uwa ma ɗaya uba ɗaya, shi kuwa za shi a wani gida. To wannan hikima da tabbatar da natsuwa ga zukatan kowa, shari'a take kula daga wannan. Sai Allah ta'ala yake gaya mana in rigima ta kai aka saki, to Allah ya ce su zauna akan gidajensu a wajen mazajensu har su yi idda ta kwa abin nan jini uku. Allah kuma yake bayyana mana cikin wannan aya matsayin miji da girman da Allah ya bashi a kansu, da kuma su ma matan ku sani Allah ya ba su nasu matsayi, suna da girman da Allah ya ba su. Bi ma'ana kowa ya tsare ma wani haƙƙin da Allah ya bashi, ba wanda an walaƙantacce. Matar tana ta tara daraja, kai an jagora, kai an mai gida, kai an mai faɗa, kai an shugaba, kai an alƙali, kai ne jagoran faɗa a yanka hukunci a cikin gidanka. Amma duka wannan ka sani fa, rayuwar ba za ta yi ba ka yi iko in baka da mata. Ko kana iya iko in baka da matar? Ashe talaka ba shi sai da sarki, shi ma sarkin bai sai da wa? Sai talaka. Da an ce ga sarki ana da ma babu kowa, sarki ne ko hauka? Don haka duk an haɗa gida an yi komi, amma mai gidan ɗaya na bai da iyali. Ya zo mai gida? Mai gida shine mai iyali, mai shigowa gida, masa an kai kaza, masa ba ai kaza ba, ka a kuma kaza gidan ga ko daga yau ai kaza, babu kaza ga kaza ga, to wannan shine mai gida. Don haka ba ka ikon sai da ita. To duk da wannan iko da za ka kimanta ka ba ta matsayinta na mutum wanda Allah ya kira mata a kai ne, kuma rayuwar ba za ta yi ba. Da an gare ka da shekara 30 da abu zuwa 40, aka ce wanga an ka ce abe da aure, bai da mi? In ka kai 70 ma kana ganin ka wuce, ai ka tsufa. An ka ce ai tsufa nan bai da aure, ce amma don Allah ku taimaka mai ku bi aure. Ita rayuwa kenan, ka ga dai ana sa a gaya ma sai da auren. Ashe auren shi ne girmanka, shi ne mutuncinka, shi ne natsuwarka, shi ne darajarka, shi ne kammalarka. To tun da ko yana da wannan kima, to ka mutunta wanda kammalar ba ta samuwa sai da shiya. Allah ya samu gane. Allah ya ce wal mudallaqatu, matan da an ka saka, ai nisa'ul lati dalaqahunna azwajuhunna, mata takin da mazan suka saka, yatarabbasna bi anfusihinna, su zauna da kawunan su ba aure, yantazaruna wa yata'adduna, suna saurare suna jiran idda muddatu salasa qur'i, ta wajini uku. Ai haidun su ne su yi haila uku bayan saki, au adharun, ko kuma ta yi tsalki uku. Wannan ala ikhtilaf ulama, akan sabanin malamai fi marad zalika, malamai suna saɓani da an ka ce ƙuru'u, shi tsalki aka nuhi ko haila aka nuhi? Idan haila aka nuhi ke sai ta yi da ta yi haila uku bayan saki ta ƙara yi sai ba da aure. Idan ku aka ce jini aka tsalkin aka nuhi, kenan sai ta yi haila nawa? Hudu. Allah ta'ala ya samu gane. To su zauna da kawunan su ba tare da aure ba, ma'a sahihi annal qura'a al haidu, tare da magana magana abin da ake ce ma al qur'u shine haila. Wala hadhi iddatu hukumi, a cikin wannan idda akwai hukunci za mu cinta. Al ilmu bi bara'atul rahim, muna samun ilimi ga barrantar ma'aihwata cikin wata uku. Cikin wata uku ɗin nan ana gane akwai ciki ko babu ciki. Sai aka idan akwai ciki da ta kamin ta kare ba haila, to ta tabbata mi. Sannan kuma mu cikin na fara motsi, domin sun ce namiji yana fara motsi da wata 4.
Mace ko tana fara motsi da wata 4 da 3, wata namiji wata 3, mace ko da wata 4 take fara motsi. Sai suka ce hikimar da aka ƙara aka ga mutuwa aka ce da ashara, saboda koda cikin yayi rauni. To wannan ana ina kawo magana wanda aka mutuwa ce. To amma ita wagga dama babu tuhumma, saboda ka'idar da musulunci ya bayar mun kauce mata wajen saki. Me yasa a musulunci idan kan matarka ta yi malahi yau, jiya kun yi kwanciya da ita, yau ta yi malahin saki, to za ka kuma daɗinka har ta yi haila. In ta yi haila kuma ta yi tsalki, to sanda ta yi tsalki ta ƙara haila, sai ki ci kina tunuwa gunga a ce tun kwanuka ki taɓa mai rogo, wallahi yanzu ya cika ta gidanku. To kaga yanzu ai in koda wannan kwanciyar aka samu ciki, aka ɗauki wanga fage ta koma wata 3, to ana fara gane cikin nan akwai shi. To amma ita mutuwa ba ta da wannan, ana iya mutuwa yau, yau kun kai kwanciya kuma yau ka mutu, kuma yana yi wa wannan kwanci kuma an samu ciki, sai aka don haka sai aka ba da wata 4. To ita wannan ta idda ba a ba da wata, saboda ga ka'ida bai kamata ka saki matarka ba a cikin tsalkin da ka saki matarka. Illa yanzu mu muna marasa abu mu ɗai, Allah ya sa mu gane. Yanzu ko yanzu ta ɓata ba ka ce saki kaza, wani ma kila yanzu aka gama kwanciya. Allah ya sauka mana. To muna samun idan cikin waɗannan watanni ilimin barrantar wannan ma'aikatar, idan takarra alaiha salatul aqra, idan ta maimaita jini 3, ilimin annahu laysa fi rahimha hamlun, muna samun cewa ilimin da cewa cikin ma'aikata yanzu ba ta da cikin kowa. Fala yafdi ila ikhtilat al-ansab, wannan baya ba da damar haɗa ɗan ɗiyan gidaje a wani gida. Don haka kamin ta yi aure ta tabbata babu cikin wani a gare ta. Wali hadha aujaba ta'ala alaihinna ikhbarun, don haka ne Allah ya wajibta ma mata su ba da labarin abin da ke ciki. Ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Mata ku sani bai halitta ku ɓoye abin da Allah ya halitta cikin mahaifarku. Wata zahin saki idan an ga sake ta sai ta ce ita ba ta da ciki, kuma tana da ciki wata 1 ko sati 2 ko 3, kuma ta sani. Wai tun da ya sake ta to mi take da jini ne, za ta ɗauki matakin zubar da cikin. To in akwai su ɗiya ka bahin wanga su ba kashe su tun da kai daga kai su. Sannan ki sani in ki zubar da ciki ba shi ki saba ma ba, Allah ka saba ma, kuma Allah zai kona ki akan zubar da wannan cikin da ki. To wannan Allah ya ce ka su ɓoye, su faɗa ma miji to ko da ka sake ni ina da cikinka, ko bayan ka sake ni ka sani wata na ya zagayo ban ga al'ada ba, don kasancewa akwai mi akwai ciki. Kada ku ɓoye abin da Allah ya samar a cikin mahaifarku. Wannan haushi da kuke shiga cewa ba yi da yawa ana irin wannan burga, kuma Allah shi ki yadda da ita. Ai ta ɗaukar matakin zubar da cikin, Allah ya tsara cikin. Ba ɗaya ba an yi. Sannan mijin ki saki sai ya ce akwai ciki, sai ka ciki wallahi baki da ciki. Ya ce akwai ciki, ki ce baki da ciki. A ƙarshe cikin ya ƙi zubuwa a aihe shi, sai ki dawo yanzu ke ka buɗe a karɓi ɗa don ka ce shege ne. Mun sha ganin irin wani wata tsohuwa da wani da ya saki mata ta ce akwai ciki, suka ce babu ciki, suka wata ce wala ta ciki. Aka je har inda hakimin gari aka tabbatar da mata ba na ciki, ce ba ciki. Ya ce to shikenan. Yaro ya zo kuma daɗi ne ƙyale su. Ana nan ana nan ciki girma ɗaya kai, an ɗauki dukkan matakan da za a yi a zubar da ciki, ciki ya ƙi zubawa. A ƙarshe aka hai ciki ɗin, sai aka aiko gidan miji cewa to wance ta haihu. Suka ce a'a wallah ba cikin suna ba.
Cikin ba ta da ciki. Ai mallan sai kama kama sun ga cewa su wasu karɓar ɗa. Ai sa'ar da an kai sai da ya uban tattaho da kanta ta ce kai wallahi ba mu kallon jinin mu bar shi gidan wani. Haka ɗayan bata mai suna ɗa namu na ku teku ku muna nan za a yi suna ku ƙale ita fa ta dole ta shiga to ta riga ta ci ɗa dole an kai. Kaga irin wayannan maganganu ne na hauka da shedan da ka gwada mata. To shi dai Allah yake gaya mata kasa ɓoye abin da ke cikin mahasu. Wa harama alaihinna kitmanu zalika, an haramta ma mata ɓoyan abin da ake da suke tare shi min hamlin na ciki aw hailin ko haila, li'anna kitmanu zalika yafdi ila mafasadatil kathira, don ɓoye ciki bayan ke san akwai shi yana kai zuwa ga barna mai yawa. Fal kitmanul haml, sanda ki ɓoye ciki yajibu an tahlikahu bi ghairin man huwa lahu, yana iya baya sa ki ɗauki ɗan nan ki kai ma wanda ba shi ba. Domin a ƙa'ida ta ce ba ta da ciki sai ta yi wata 3, ashe cikin nan ran nan ran da mijin ne sake ta sannan ciki ya shiga. Da ta yi wata 3 sai ta ce kuma ta ƙara tsalki, alhali ta san tana ba ta haila, sai ta ce wata a yanzu ta ƙara haila. Ita ko mai ciki me ƙarshen hailata? Aihe cikin. To sai aka samu wani ta ƙara ciki a idda da wata 3 shar, sai ya zo ya shiga shiko ana ƙara idda an ka ɗaura mai aure da ita. Ta je gida ne wata 6 da 'yan kwanuka ko wata 6 daidai sai ta aihu. Ciki nawa ne? Shi wanga da ya aurata da biɗa ne, don a shari'a mace na iya aihuwa da wata 6. Duk matar da ka aura da wata 6 ta aihu ga hukunci ɗana ka ne. Shi na daga cikin abin da aka ƙwaro wasu, sai ya auri mace kuma ya tabbatar da tana da ciki, sai ya ce wai zai ruha mata asiri, amma dai ke da ciki ba nuna ba fa, kisan ciki ba nuna ba. Ko ya ci gaba da mu'amala da ita, sai a ƙarshe a wata 6 ko cikin makwaci an aihu ci ba na hina ba, duk kotun duniya ta musulunci ba ta ɗauka ɗan nan daga gare ka ta azama wani. Magana ta yi harkar banza ba mu sani ta ba, ta mu ba mu santa ba. Ta yi ta shida ta aihu gidanka, to ciki naka ne. Amma in ta aihu ƙasa ga wata 6, to shari'a ba ta ɗauka ɗan wata ƙasa ga wata 6. Illa sai mutane suka ce to ai watan ta 6 ta aihu ko watan ta 7, shin dai ta wata 6 ko to ɗana shi na. To kaga dalilin ɓoyen da ta yi, ta ɗauki ɗan wani ta kai ma gidan wani, saboda ta yi ta ɓoye ta ce ba ta da komai, ta ƙara idda wata 3 wani ya aura, ta zo da cikin wani kuma ta jingina mai ɗanai.
Ce in ta wata 6 babu ma buƙatar la'ani.
In ta shida babu ganin la'ani, ba maganin la'ani. La'ani dama shi la'ani yana faruwa ne sai an ƙone raibu, shakku da kokwanto cewa ba ta yi wata 6 ba gidanka, ko kuma a'a tun ran da ta yi haila baka sake taka ta ba don uzurin rashin lahiya ko tahiya ko waye ko kama ta kai ido da ido. Amma shi kora ciki ba a kora ciki sai ka kora shubha. Duk abin da shari'a ka kallon cewa ana iya kaddara a samu wannan lokaci, in ba ka kora shi ɗana ka ne. Amma yanzu sai ga alƙalar ce to a ba shi ƙur'ani hirance in ba ɗanka na ba. Da ayyuta shi da mi'a magana shi rantsuwa. Sannan shi rantsuwa an ka ce ko la'ani an ka ce ayi. A magana ko da ciki ba magana rantsuwa ta ba. Billahi lazi Allah ba ciki yana ba. Wannan ba maganar la'ani ba maganar ai rantsuwa ta ba. Magana ce yadda shari'a ta tsara yadda za a la'ani. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sai wannan cikin ki ɗauke kai man huwa laysa lahu, wanda ba na hina ba bigairi haqqi ba, ragabatan fihi don kina kama ga wancan. Aw istijalil inqida'il idda, ko ki gaggawar kare maka ki idda, fa innahu alhaqa bi ghairi abihi, sai ki ƙara idda ta baka, amma a shari'a ba ki ƙara idda ba, sai ki ɗau da ki kai ga wanda ba ne ba. Wa hasala min qada'ir rahimi wal irthi, ke saddama wannan ɗa ke kace mai zumunta da ƴan uwanai, kuma ke kace zumunta da gadon uban shi. Wa tijabin muharrami Wa aqaribi anhu, kuma ke sha makance shiga muharramai ne da yan uwansa na kusa. Wa rubbama tazawwaja zawatul muharrama, da yawa yake iya auren wadda a haramun gare shi, saboda ya tashi a gidan wasu. Yayin da ya ga wata yarinya a gidan waɗancan da wata baro, sai ya ce ya buɗe ta aure. Shi a shari'a a bayyane ba ɗan shi na ba, a shi ɗan gidan nan na bai sani ba, sai ya aure ta. Wa ya kawo sanadiyar wannan? Ke ya duk wannan haramin da ke haɗa ko kina lahira, wannan bala'i na cin aske ke haɗa haramun. Wa hasala fi muqabalati dhalika ilhaquhu bi ghairi abihi, wannan ya kawo mai ke kaɗa shi ga wanda ba uba ne ba. Wa subutu tawabi zalika, da kuma tabbatar duk abin da ke biyo akan wannan ke ci sanadiyya. Min al-irsi minhu lahu, kuma zai gadon wanda shi abba uba ne na ba. Wa min ja'ali aqaribi mulhiqun bihi aqaribi lahu, kuma ke sa mai yan uwan da ba su yan uwa ne ba sun zai suna yan uwa gare shi. Wa fi zalika min ash-sharri wal fasad, cikin abin da ke aiwatar ke da ki ɓoye cikin kije da cikin gidan wasu, ke jayo sharri mai yawa da barna mai yawa. Ma la ya'lamuhu illa rabbul ibadi, ke barnan da ke aikata fa ba wanda ya santa sai ubangijin bayu. Walam yakun fi zalika illa iqamatuha ma'a min nikahiha batilun fi haqqihi, kuma tare da cewa zamanki da ki da wannan miji bai ki aiwata komai ba ga aurenki sai akan aure ɓatacce, domin da ciki an ka ɗaura miki aure ki ji gidan wani, don haka ba aure kuka ba. Wa fihi israrun ala kabiratul azima, kuma ke ci gaba da zama da wannan mijin da ki zo da gida ne da cikin wani, kuna barna babba. Wa hiya zina, zaman da kuka zina kuka yi, shi bai san hina zana da ke ba, amma ke ke san zina take da shiya, don ba da shari'a kin biki aure ko da ki aure ciki ki zo. Ki da shi ko wawa na bai da ilimi, ya gane ki da alama cikin mai ƙyale ki, wai ya ruwa mata asirin son ta kai. Don haka shi yanzu inda sani ne shi ma zan suka yi. Likafa bai zalika sharran, malla ya ce wannan ya asa sharri kawai ga abin da ka aikata. Wa amma alkitmanul hail, shi ko yayin da ki ɓoye haila, fa in ista'jal ukhbirat bihi wa hiya kadhibatun, idan ki ba da gaggawa kice ke ki ƙara idda, alhali maƙaryaciya kike. Wa fihi min inqida'in haqqul zawji anha, ke yanke haƙƙin mijin da Allah ya ɗora a kanki, domin matuƙar baki ƙara idda ba yana da damar ce ya mayar da aurensa. Wa ibahataha bi ghairihi, kuma ke halatar da kanki ga wani shi wanda Allah bai halatta mai ba. Wa ma yatafarru an zalika min sharri, kuma za a samu rasa da yawa na sharri da zai faru akan wannan, kama zakarna, kamar da ka ambata ga wace magana. Wa in kadhabat ukhbirat bi adamin wujubil hail, idan mace ta yi ƙarya ta ba da labari da rashin ba ta da haila, wujudul haila, ba ta da haila, lita dawala idan ta ƙara ta yi kwanukan haila da tsawo, ta yi wata 3, ai sai ce ai ta ƙara idda, ai ba watanni an ka ce kawai a da haila, jini an ka ce. Fata akhudhu minhu nafaqatul ghayril wajibati alaihi, sai kina karɓar ciyarwa ga wadda ba wajiba ba a kai ne. Bal hiya istihalla alaiha muharraman min hujjataini, abinda ki aikata ya kawo haramci ta huska guda biyu. Min kauni hala tastahiquhu, yanzu ke zauta maka ne baki cancanci wannan haƙƙin da Allah ya dora mishi ba. Min kauniha nisbatahu ila hukumin shar'i hiya ukadhiba, kuma abinda ki dora akan ki zuwa ga hukuncin shari'a, yanzu ke makarta ke ce makanki ba ki da haila ki kare. Wa rubbama raja'aha ba'd al-inqida'i idda, to kuma da yawa wata ka boyewa miji ya maida ita kuma ta ƙara idda, ta sa mijinta idda ta ƙare, sai ya ce mai ai ban ƙara idda ba mama, ai wata 3 wata 2 na ni shekaran jiya ban ga haila ba, alhali ta ga haila ta shekaran jiya ta ko doke kuma har ta ƙare. Amma yanzu saboda ta sa mijinta sai shi ma ta ɓoye ta faɗa mai gaskiya, sai miji ya taho ya ce ya mai da aure ne, shi ma ta dawo da haramci don yanzu aurensu ya ƙare. Fa yakunu zalika safahan, sai wata wauta ta faru cikin wannan, likauniha ajnabiyatun minhu, don yanzu ajnabiya ta haka aure, haka zama ta ba zaman aure ne aka ba zama mi zaman fasikanci.
Walidhalika qala Allah ta'ala, don haka Allah ta'ala yake jan hankalin mata ya ce wala yahillu lahunna, bai halitta gare ku ya ku mata, an yaktumna, ku ɓoye, ma khalaqa Allahu, abin da Allah ya halitta, min arhamihinna, na mahaifarsu, in kunna hana ku ɓoyo idan kun yi imani da Allah da yinin ƙarshe. Fa masdarul kitiman min hunna, dalilin da ka kawo ɓoyo a daga cikinsu, dalilin ala adamul imani hinna billahi wa yawmil akhir. In ka ji mace na ɓoyo ta ƙara idda ta ƙi faɗa, ko tana ɓoyo ba ta ƙara idda ba ta ce ta ƙare, to ba ta da imani da Allah da ranar ƙarshe. Da ta san bala'in da za ta ɗauka da ba ta yi wannan ba. Wa illa, inda ta da imani, law amanat billahi wa yawmil akhir, da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe, wa arafna ahannahunna muzawjatin, kuma suka san cewa su abin sakan kawa na an amalihin daga ayyukansu, a amalihin ayyukansu, lam yasdur min hunna shay'un min zalika, ja wannan abu bai faru gare su ba. Wa fi zalika dalilun ala qabul al-khabar al-mar'a, ashe cikin wannan yana gwada mana dalili na a karɓi mace zancen mace, ma at-takhbiru minha an nafsiha, in ta ce makanta na ƙara idda na ga jini uku, shikenan wa da silinta. In ta ce makanta ban ƙara idda ba don ban ga jini ba, lamari na gare ta, ta ji tsoron Allah ta sani. Min amri zalika annahu la yadalu alaihi ghayruha, don al'amari na babu mai leko an ba ita ba. Kalhamdi, in ta ce ina ciki shikenan, wal haila ko haila wani wanda kanta su. Sun maƙala ala, sannan Allah ce wa bu'ulatihinna ahaqqu bi raddihinna fi zalika, mazajen ku ya kumata sanda ya miki saki ɗaya ko biyu, Allah ba rabo ya kasan ayi ba. Allah ce in miji ya huce ko mata huce, to mazan su ya kamata su sake mayar da aurensu, ba a bari ki ce ki sabon aure ba haki ƙara idda. Yanzu ya huce tun ba a ƙara idda ba, ki ce ɗaya mai da aure ne an ƙare. Ita ma ta huce, ta iske shi mai rogo don Allah ba ba yanzu ka huce ba kwana nawa da mai rogo ya ce ya mai sa shi kenan. Li azwajihinna ma damat murdiyatan, in dai suka yi da jufi tilkal idda, suka zauna a cikin wannan idda, an yi taraddunhunna ila an nikahin, a mai da su zuwa ga aurensu. Amma Allah ya ce da sharaɗi ya kai miji, in aradu islaha, inda gaske haka kana son ka mai da ta dan Allah, ba kawai ka yi abin da yanzu ya zamani ka yi ba.
Gaskiya.
Sai matar da ka saka kasan ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, tana jiran na uku, sai ka ce ka mai ta, ta dawo gida hakunta ta mata, ka ci amana ta, ka tarkata mata darga, bayan kwana biyu ka kuma sakinta, wai ka riƙa ta mata ƙasa da idda.
Sai ta koma ƙasa.
Dama ba ka ne gyara. Ragabatan alfatul wal mujata, ya zama akwai kwaɗayin gyara da haɗuwa a kanta da soyayya. Mafhumul aya, abin lura ga wannan aya, annahum cewa su in lam yardu islaha, idan ba su da niyyar gyara, falaisu bi haqqin bi raddihinna, mazan nan ba su da haƙƙi game da su inda ba su da gyara. Fala yahillu lahum, bai halatta ga miji an yarji'uhunna, ya mai da matansa, li qasad al madaratin laha, don kawai niyyar ya cuta mata. Ta dawili idda alaiha, don ya tsawaita mata idda. Suka ce wahal yamliku zalika ma al hadha al, to wai in ya mai da ita da wannan manufa, yana son ya mishi da rai mishi ta ƙasa, to wannan mai suwar ya halatta ga rai in sun zauna aure na akoko ba za ta haka ita. Fihi qawlani, masu suka magana mai jamhuru annahu la yamliku zalika. Jamhur malai suka ce wannan magana bai, in dai baka da niyyar mai da mutane dan Allah ka kai tsayin kaka ce baka mai suwa, in ku ka damu a tahrimin kai haramu. Wasahih annahu idza lam yurid islahan, in dai bai ne gyara ba, la yamliku zalika, bai mallaki mai shita ba, kama huwa zahir al-aya kalima, kamar da bayanan aya yake bayani. Wa hadha hikimatul ukhra, wannan hikima ta daban fi hadha ta'rid tahris, wa hiya annahu rubbama anna zawjaha nadamun ala fariqati laha. Da yawa miji na iya nadama bisa ga rabuwar da ya da matarsa, bai gano amfaninta ba da kimata, Da tallafin take baso a gida, sai an rabu. Da miji da mata, kowa bai ɗanɗane zama shi kaɗai ba, bai san muhimmancin wani ba. Wata mata akan daɗi ya mata yawa, ba taɓa sanin mi a saki ba, ba taɓa sanin idda ta kaba abin nan idda ba, gwamnati ba, sai ta ce ɗaya a sake ta, ai maza na Najeriya. Wannan kalma, duk macen da an ka taɓa ta taɓa idda ta shekara 2 gidansu, wannan kalmar na sake ka ta ɓata mata da duk duniya da komi. Amma wadda ta sabanta ba garanta, sai ta ɗauki kamar wata kalma ta wasan yara. Haka shi ma mijin da bai taɓa zama da 'yan yara dugu-dugu ba, shi dawo ba mai kula da su sai shi, shi kai gabas shi kai yamma, ya zama sabon ɗan talla, ɗan girki da waye da waye, wa zai wa wanka, wa zai wa, bai san ƙimar matar shi tana da unhwani a gidan ba. To duk wannan Allah yana jan hankalinmu, ana son dawowar. Don haka in ba kasawa na ba, in ka ga cewa amfanin matarka ya bayyana gare ka, sai ka dawo ka ci haba gunga kululuwa kula 'yan mata da logo ya dawo ke da ai ka san abin da ya haɗa mu ke da Allah wannan shi ɗan na a daidaita. Waje alat li hadhihi mudda, aka sanya a cikin wannan fage na iddata lero biha wa yaqda'u nazar, shi dibi kada ya kace tunaninsa. Wa hadha yadullu ala muhabbatihi ta'ala, wannan yana gwada mana son Allah da yake yi li alfatin bayna zawjaini. In an saki kamin a ƙara idda, miji na son Allah na son a sake dawo haɗi, ka a bari yage ta kai ƙarshe babu. Wal karahiyatul firaq, Allah bai son rabuwar. Kama qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ma'aikin Allah ya ce abdulgalul halal ila Allah at-talaq, halal wadda Allah ka fushi da ita shine saki. Wa hadha khassa fi talaqi raj'i, amma wannan ya takaitu ne ga maganar sakin da aka yi raji'i gare. Wa amma talaqul ba'in, amma sakin da ba a mayarwa, falaysa ba'adu bi haqqi bi raj'atihinna, miji bai da haƙi bi raj'a har game da matatai. Sakin da babu mai suwa, to an gosa shi haƙuri ta gaba, ita ma ta haƙuri. Bal in tara da ya ala taraja'i, suka yi da aka rajina, fala munna bin aqd jadid. Idan mata da miji suka yi sakin ba'ini, shi da ma saki ba'ini akwai ba'ini sugura, akwai ba'ini kubura. Ba'ini sugura ana iya mai da aure amma sabon ɗaurin aure, kamar sakin kotu na alƙali wanda dukkan sharuɗa illa ta tabbatu, alƙali ce ya kashe aure. To in gobe aka ce a dawo, to ba a dawowa sai an zauna an sake ɗaura aure
Akan igiya nawa?
akan abin da ya rage. Idan miji kuma ya saki mata ta yi, suka rabu ta hanyar hul'i, ta ce ita dai jidali ya mata yawa, don Allah ga kaza akan aurenka, ya ce kawo dama, ya asa aure an ka ce ya mutu. Daga baya ta ga kuskure, ya ga kuskure, aka da aka daidaita, to ba a cewa na mai da aure, shi ma sai an sake mi daura aure. Shi aka ce ma raja'i, irin waɗanda aka ce ma raja'i sugura, wanda sai an sake daura aure. Raji abin nan na ce raja'i abin nan ba'in sugura, akwai ba'in kubura wanda shi baya da za a yi haɗa aure, shi ne saki uku, shi ma ba'in kubura ne, shi aka ce ba'in kubura, shi ba da za a yi a ce na mai da aure sai ta sake wani aure. Haka ko kuma ba'in sugura, ka sake ta saki ɗaya ko biyu, amma baka mai da aure ba sai bayan ta ƙara idda, ko ta hanyar aihuwa ko ta ƙara kwanukanta da sauran ƙarewa dai, sai ka ce ka mayar, to wannan ba ta mai suwa, sai an sake mi ɗaura aure, ta zan ba'in sugura. Allah ya sa mu gani.
Mala ya giya guda a saura.
In ya giya guda, ta giya guda. Ai shi ko da abinda wasu na da irin wannan kurakurai, idan miji saki mata ta yi saki biyu, saki biyu wa mata ta yi, sai ya ƙyale ta kuma ta yi aure. Idan ta yi aure wani gida kuma Allah ya ka kadara aure mutu, in ta dawo da ya gyara ta dawo guda.
Guda.
Guda ta dawo.
A yanzu ita ɗaya ta rage tana matsa tana ci matsa.
Guda ta dawo gare ba magana ta za wai sabon aure ba da ya giya guda ta dawo, wancan aure bai rusa. Shi na mai askari da motsa cewa wala ya hadamu sani abinan maduna salasa, saki na abinan aure na biyu bai rushe sakin da bai kai uku ba.
Na'am.
Allah ya sa mu gane.
Amin.
Allah ya sa na sani.
Idan dai alƙali ya saki a tsakanin ma'aurata, to in gobe za a koma kenan sai an ɗaura aure.
Eh. Sai ɗaura aure.
Amma in kai ka saki tsakaninka da matarka
Shikenan, eh, ana yi, eh.
Amma mutum alƙali ya saki ne.
In dai kotu aka ta yi, akwai sakin da kotu ta ba shi da an ba da dama alƙali saki. Akwai wanda miji aka ce saki ko kotu din. Wannan wanda kotu ta ba alƙali saki.
Ayyana.
Eh, ya ce ya kashe auren. To ba mai suwa.
Ta baka dama ka saki.
Eh.
Shi kuma kana dama Amma dai in kotu ta yi hukunci.
ka mai suwa, eh. A shi kenan in kotu, eh.
Ba magana cika idda ana.
Ba magana.
In gobe na.
A magana cika idda in dai goshi da bayan su gudana. Abin da ɗaya abba ai a ce an da aure da irin hul'i ta baka abu ka ansa, shi ma ba a ce an da aure kai tsaye. Allah ya sa mu gane. Allah ce walahunna masalal ladhi alaihinna bil ma'ruf. Ya kuma za wa'annan matan da Allah ya baku, ku sani suna da haƙƙin da Allah ya ba su nasu haƙƙi. Menene shi? Bil ma'rufin, ku yi ma'ashara da su da alheri, ka tsare mata mutuncinta, ka kare mata mazamanta mace, kada ka mishi ta yar garuwa, kada ka mishi ta yar ga ina, dukkan ɗawaine yadda aka wa mata kai mata, da matar shugaban ƙasa da matar lebara, duka kowace mata aure ta kuma kai adda haƙƙin ci da ita da mata sutura, ita kai adda haƙƙin ɗauko mata ruwa, kai adda haƙƙin ba ta duk abin da Allah ya ƙaddara ka ba ta gwargwadon ikonka. Cewa tana da kuɗi to wannan lamari ne a yi musanya, ko ita ta san yanzu Buhariya ta kama kowa ya taimaka ma juna, amma dai matuƙar kana da hali haƙƙin kana abu ya don Buhari ta kama an ka cikin laudi ko ta yi ci da gida, shari'a ta ba ta dama idan a yi don Allah ka ai mai gobe ce ko shekarar su ka ci me haka iya an ba gidan gamba ka ba. To shi kuma shedan sai sa kibin babu ke ciyar amma ba ki da lada da ke rashi aikin ki. Idan ki ba da dan gumin ki da shinkafa saboda gida ci mai gida, to duk yadda ya bata miki rai ai nan ka ci mutunci, amma an ba ran na shekaran jiya komai ka yi ko kai ba a sanan ma. Ai shi Allah ya mi ya sanar miki don waki dan Allah. Da yawa mata suna iya wannan ayyuka alheri, amma shaidan ya jarabe su su rusa ibadar su. Kuma ba matan ɗaya ba, har da mu mazan muna wasu ayyuka na alheri da an taɓa ka sai ka rushe ibadar. Allah ta'ala ya sa mu gane. Walin nisa'i alaihinna ala ba'udhihinna, mata game da mazajensu minal huquqil lawazim, suna da haƙoƙi lizimtattu waɗanda shari'a ta ɗora musu. Misalul ladhi alaihinna li azwajihinna, misalin haƙoƙin da Allah ya ɗora mazaje min huquqil lazimatul wal mustahabbatin, akwai haƙoƙi na dole akwai kuma mustahabbai. Wa marji'ul huquqi bayna zawjaini, fi dawa game da haƙoƙi tsakanin ma'aurata biyu, a zauna ilal ma'arufin, ka kula da kyautatawa da alheri, kada ka wuce iyaka, kada ka ci zarafinta. Wa huwa al'adatul jariyatu fi dhalika albalad wa hadha zaman. Shi nan wannan kyautatawa da aka wuce wuri, ya ce wata al'ada ta gudana yanzu tsakanin garuruwa a cikin garuruwan ga namu na tsallake haƙoƙi cikin wannan zamani da makamantansu. Miji bai san haƙƙin mata ta ba, bai damu da ita, ta zan ƴar garuwa, jina ba ki dama in babu raka take ɗauko abinki. Wai yana cikin ɗaki yana kwana, ita ko tana ɗauka, tana fama da jarka masa kai. An kawo ruwa, an kawo ruwa, ina haƙƙi? Wai yana cikin ɗaki, wala ka ji tsoron Allah. Ga jikin mace ta dace ko ga nan jikin mace ya dace ta ɗauki jarka? Ka bar matarka ta ɗauko jarka ta buɗe hammatanta ka tana kallo, kai baka da hankali, baka da kishi halar snow science. Matarka ta ɗauko baho na ruwa, ta ɗauko baho na ruwa, wasu ka ta hadda irin yan yaran gayuka bakin titi, wasu rasa mata aure suna kallon matarka na nuna na jigila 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 da har mata ta ce wallahi ma na da mata kai wawa ka su kuɗi matarka don no science. Wai Eh, da wasu maza ma ka gogoriyo. Shi wani ya hito ɗaukan mu mata ta ruwa, kai kanka ka saka taka no sense, wallahi sai na ɗiba ha ba mijin gunga. Ya zaka kuma cikin gida ka mata ka sa ɗauka ruwa, wai kwana hake da sahi ita ta ɗauko mai ruwa, an ka ke ɗauko ruwan wanka, wai ba ka da hankali, ba ka da kuyin hala. Matanka an ka ce fa, ba jakanka an ka ce ba. Ah, Allah ya sauka. To duk muka mace ce ne, duk lalacin maza ne, kamar mata ka zuwa baka titi tana ce ne, wai zuwa duk shago da an ga mata kamar da mujiya ido kuru-kuru ta tana ai ai da Allah Ustaz ban gani ka so ga duk shi ta san an san mata ka so ta yawon bakin titi na, sai ta shiga 16 daga yini bakin titi. In manja ta saye sai ta sayi manja, ta dawo gida ta aje naman ci daudawa, ta koma ta sayo naman ci magi, ta koma ta sayo naman ci ba su kalanzir ba, ta koma ta sayo gawayi ɗinmu ya ƙare. Haka take. Kai ka ba ta dama, kai ba ka da baka san abin da amata ba, wai ka san mace kayan ado kayan koyo, amma mata ga ta nan ga titi kullum tana yawo da jarkar ruwa masa kai kamar yan garuwa. Allah ya sauka mana. Allah ya ce suna da haƙoƙinsu lokacin hala. Oh. Suna da haƙoƙin da Allah ya ba su. Wa yaktalifu fi dhalika bi ikhtilaf al-azmina wal amkina. Shi wannan rusa haƙoƙi ya tabbatu ga wasu zamunna, bambancin zamani da kuma wurare, wal ahwal da halaye, wal akhshas da mazaje, wal awaid da al'adodin wurare. Al'ada wani wuri ta bata wani wuri, al'ada wani wuri har da gona har da nawa mace ka zuwa. Haza yadullu ala anna nafaqati wa kiswati. Wannan yana nunawa ina miji ina mai rogo, ka saurara ka ja da kyau. Cisuwa da sutura, wal ma'ashiri da zamantakewa, wal maskan da wurin zama, wa kadhalika alwadau da takawa, kullun yarju ila ma'rufi, duk kyautawa na alheri, haƙi na haƙi shi. Wa hadha mujibul aqdal mutlaq. Wannan ya wajaba da an ce an ɗaura ma aure, an ɗaura ma kullu aure da mai rogo, komai ya koma ga mai rogo wallahi.
Rogo fa ya jiya.
Allah ya sa mu gane. Wa amma ma'a sharɗi fa ala sharɗuhuma illa sharɗan ahalla haramun. Amma suna da dama su sharaɗi tsakaninsu wanda za su abin nan ɗawaine gidansu wanda bai saba mashi da sai sharaɗin da ya halatta haramun, shi ka wannan bai halatta. Walin rijali alaihin na daraja. Ka ji gunga ta ji a ta bugun mai ruguda su. To Allah ya ce ke kuma take sani fa, dukkan wannan matsayin da an ka baki da aka ce mijinki kiyaye da ke fa, ki sani maza suna da kima da daraja a kanki ba guda ba. Akan wa ki baro uwarki, ki baro ubanki, ki baro danginki, ki zo ki baro shiya, ki canza gida akan wa? Wai haka ce ni ne miji kawai iko, a an ga miki iko, ki bar uwarki. Ai magana iko an kare. Tun da ki zaɓi namiji ki bar uwarki, ki zaɓi namiji ki bar ubanki, ki zaɓi namiji ki bar danginki, ki zaɓi namiji ki bar duk kowa saboda namiji. Ni wallahi ban da ni ki wani namiji da ka tsana wahala kai ne. Wahala ta nawa ki bar uwarki akan namiji? Ba wata wahala da ta kai kai wagga. To ki sani miji yana daraja akan ki. Ba a daga sauti, ba a haɗa mai ba daɗi, ba a godiya aka ga abin da ya basuwa, ganin himma ce aka yi, a ƙara daɗa mai gwiwa aka yi, kai sannu ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. Ai wata rana sai ka kama da wanga. Kuma yawan ga abu ɗaya kaso da yawa ga ƴan lida wage, don Allah aje nan, don Allah ka sanya mai goyi ba. Allah ya sauka. A'a, ki sani kima gare gare ki a shari'a, a umurni ne ya haina uwarki da ubanki. Allah ya sa mu gane. Raf'atul riyasati, Allah ya daga miji a kanki da shugabanci. Wa ziyaratu haqqu alaiha, ya ƙara haƙƙi a kanki, kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ta ce al-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje ne jagori ne matsaya akan matansu, bima fadala Allahu ba'dahum ala ba'din, dan bibikon da Allah ya ba sashe akan sashe, wa bima anfiqu, kuma su adda haƙƙin ci sawa min amwalihim. Mansibin, in ka ji an ce an ba da wani matsayi, namiji aka bashi. Wa nabuwa, wa aka ba annabta? Maza aka ba. Wal qada, in ka ji an ce an da alƙali, namiji aka yi. Wal imama, in ka ji an ce an yi liman na masallaci a sugura, liman ƙarami, limamin masallaci, ka ji a sugura na. Wal kubra, in an yi liman sarki musulmi, ba ka jin mace.
Wasa'ir wilayatul bir rijal, da sauran ɗawainiyar da Allah ya keɓance na maza ne. Don haka ki san hina da matsayi gashi. Wala du'ufan ma laha min kasratin min al-umur. Allah ya ba miji akan ki lunkin balunki na al'amuran da ya kamata ku yashi. Wal miras, in an je gado namiji biyu aka bashi a baki guda, kuma uban ku lahu. Ubangijin da ya hukuncin ga ya ce namiji ya mace, ya ce ki mai da'a, ya ce ki saurare shi, ya ce ki saurari magana ta yi, ya ce ki bi umarni ne, wanda ya hukuncin ne wallahu Allah na azizun gagarau, Hakim mai hikima ga aiki ne, ba a ci ne gyara. In ke yi da'a ke bi Allah, in ki sa'a miji ke saba mu Allah. Don haka kowa da miji da mata kowa ya tsara haƙƙinsa. Da yake lokaci abin da muka isa ba, Allah ya ba mu lada a kai nai.